يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك، إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل
Me yasa? Ina zuwa, ku tsaya, ku tsaya. A saurara da Allah. Malam, mun cika awa ɗaya? Mun haura da minti nawa?
Ya ma yanke, ya dawo.
Ya dawo farko? To za mu ɗora kawai. Abin da nake so ku saurara ku ji. Tunda mun dawo kai sai za mu ci gaba. Amma bari in ƙarasa wannan maganar. Abin da nake so da ku, Facebook yana da alkhairai da yawa, amma yana da sharruka da yawa. Na san matan da suka daɗe ba su yi aure ba, akwai wadda ta kai shekara 30 ba ta yi aure ba. A saurara. Dalilin Facebook ta yi aure. An gane? Facebook. A saurara. A Facebook. Dalilin Facebook, na yi tafiya har ƙasar nan na bari. Kun ga na san alherin su kenan ko? Dalilin Facebook, hankali na ya tashi wata rana bacci na kasa yi. Kun ga na san sharrin su kenan ko? Akwai shiri da muke gabatarwa mai suna social media zai iya kai mutum zuwa ga aljanna, kuma social media zai iya kai mutum zuwa ga wuta. Wannan shirin da muke yi, muna faɗan alkhairan social media a dunkule, kuma muna faɗan sharrin social media. An gane da kyau? An fahimta? A kiyaye Facebook idan iyayenku sun aminta kuna yi. Mafi yawa wasu mata suna yi ne a ɓoye ma. Domin shi kun san me yasa? Munafurci ne harkar. Za ta cike, dama za a ce ta cike jami'a, to kuma jami'a ai ba sai sun yan TikTok ko yan Facebook sun san kin yi jami'a ko baki ba, sai ta yaɓa Wudil, Kano University Science and Technology, wata BUK, Bayero University Kano, wata ABU, Ahmadu Bello University a Zaria. A saurara, idan ta cike sai ta sa hoton da ba nata ba, wata ta sa hoton bishiya, wata ta sa hoton wata ƴa, wata ta sa hoton wani abu. Ba haka kuke yi ba? Ya haka kuke yi? To idan na tantance waɗanda suke Facebook zan sa a yi masu kyauta, waɗanda ba sa yi kuma zan sa ba za a yi masu kyauta ba. Yawwa, ana ji da kyau? Wata, a saurara, wata garinsu za ta cike inda ba nan ne garinsu ba, za ta canza suna, za ta iya yin soyayya da ɗan unguwarsu bai san ita bace ba. An gane? Sai idan ta kai ga an fara communicating a waya, ana waya ya gano muryarta ko ba muryarta ba. An gane da kyau? A WhatsApp shi ma yana da sharri, amma shi daɗin WhatsApp sai ina da namba ka, kana da namba ta. Haka ne? To shi ma kuma yana da wani sharrinsa. Ko da ban da namba ka, ai akwai group. To wata a group ɗin za ta ɗan lalubo, ko shi ma wani ya lalubo. Shi wani da ya shiga group ba alkhairin group ɗin ke kallo ba, kawai ya zai yi 'yan mata. Wata ma ya za ta samu wata da ta ga wani hoto ko nashi ne ko ba nashi ba, kai, very nice, kin ga wani, sai ta danna mashi. Sai ta ce, "Salam, ya kake?" Shi kuma ya ga mace sai faɗa. To akwai alaƙa tsakanin mace da namiji ba matsala ba ne, in dai za ta haifar da me? Alkhairi. Me alkhairi ba shi ne aure ba? Aha. Akwai Instagram. A mafi yawa Instagram abin da ake sa, me ake sa a Instagram? Hotuna. Asali hotuna. Daga baya ne ake ɗan ɗora bidiyo wanda aka yi short ɗan haka. An gane? Sai kuma abin da ya shafi TikTok, wanda shi nake so in magana a kai, wanda na ji duk kun faɗa kun san shi. Wata ta ce ana na fulfuli, ta ce ko cewa ta ita bi take, ke ba kallo ke ko? To ya kake sani? Okay. Allah sarki, ita ba ta da waya ko? A waya wata amma sai kika kalla. Na gane. A saurara. Ku saurara ku ji. A saurara. A saurara ku tsaya ku ji. An gane? Ina so ku gane wani abu. A TikTok akwai abubuwa da ba su da kyau. Mace za ta zo ta tsaya ta aje waya yadda ya zaki ɗauka ta, to mace tana da damar da za ta aje wayarta ta ɗaukanta da kanta. An gane? Sai ta sa waƙar war bana an gama komai, ko? Ba haka ba ne ba?
Ba haka ba ne Zabiya? A kira Zabiya, in ma Zabiya ta zo, in ma bata zo ba, a ɗora Zabiya a shari'a. Ko ta gama shafa hoda ko bata gama shafa hoda ba dai. Ba haka ba ne ba? Ba malamin islamiyya ne ke koyar da wannan ba? Eh? Waye ke koyarwa? Waye Gwanjo? Gwanja? Ɗan nan garin ne? Ɗan unguwarku ne? Amma yanzu ga kun san wa? Kun san Gwanja ko? Saboda yana gwangwaje ku yadda kuke so. Zai iya cewa mata a yi sama, ko ba haka ba ne ba? Ba haka ba ne ba? A saurara. To sai ta sa waƙar Gwanja, a saurara. Sai ta sa waƙar Gwanja, sai ta yi ta rawa. An gane? Yanzu a nan dukkaninku da kuka zo ga ku kun zuba hijabai. An gane da kyau? Kun saka hijabai a jikinku. Kun rufe jikinku, haka ne? Idan za a yi TikTok ya ake yi? Inni nawaitu yage hijabi. Ba haka ba ne ba? Wata kitson da ta yi, da ƙarin gashin da ta yi, da abubuwan da ta sa, an gane da kyau? Sai ta zo ta ɗora shi. Idan ta ɗora wannan ƙarin gashi da ta yi, sai duk mutane su gani. Ta kama rawa, wata tana tauna cingam ana lakca, ko Rumaisa'u ce ma ko wace ce oho. Misali, sai a ga an zo tana kallon bidiyon, tana rawa, tana jayewa, tana gwangwajewa. Wannan bidiyon in wani gani zan iya ɗaukarsa. An gane? Idan wadda ta ɗora tana tunanin ta kulle bidiyon, ko an kulle bidiyon, za a iya ɗaukar shi. An gane? Saurayinki da yake son ki zai aure ki, kin zo, ya zo kin sa mai hijabi. A saurara, kai ku kuce daga nan. Kamar gurin ya mana duhu ko? An gane? Amma ga wanda ba ma auren ki zai ba shi. Ya zo ya ganki hakan ki ga kinan gaya. Shi wancan fa auren ki ma zai, kila ma an kusa auren ki. An gane da kyau? Ku saurare ni. To ya kamata ku ji tsoron Allah, ku kiyaye da social media, ba ce ni ku daina ba. Idan za a yi social media, a yi yadda ya kamata. An gane? Sannan kuma abin da nake so da ku a social media, za ku ga wani ya zo ya ce, "Kai, kin min kyau." A saurara. Ko mata kuna so a ce kun yi kyau ko? To duk kun yi kyau gaba ɗaya, a madadin mu gaba ɗaya kun yi kyau. Ku saurara, tunda na ce kun yi kyau, ai za ku shiru. Shikenan sai wani ya zo ya ce, "Kai, kin yi kyau." Sai ta ce, "Thank you, na gode." Sai ta saka. Ba haka ba ne ba? Sai ya ce, "To da Allah ki mun bidiyo." To ita kuma tunda masoyinta ba ta san shi ba, ba ta san a ina yake ba. Ita kuma tana so ta burge shi, sai ta zo ta ɗauko waƙar Auta ko Kawu Ɗan Sarki. Sai ta danna. Idan ta, ba ku san Kawu Ɗan Sarki ba? Cikakken sani ma? Duk wanda babu waƙar Kawu Ɗan Sarki a wayarta ta ɗaga hannu. Ina so duk wanda ta ɗaga hannu za mu duba wayarta idan babu waƙar Kawu Ɗan Sarki. Eh? Babu? Akwai ko babu? Tsakani ga Allah, akwai ko babu? Akwai? Akwai ko babu? Ai rai dangin goro, ko ba haka ba? Wata ran akan ɗan rausaya, ko ba haka ba? Akan ɗan gwangwaje, ba haka ba ne ba? Akan ɗan rausaya, ba haka ba ne? To ku saurara, in ma kun ce babu, na san akwai, duk gashi nan. A saurara, sai ta zo ta ɗauki waƙarsa, a saurara wannan kyau. A saurara, sai ta zo ta ɗauki waƙarsa, sai ta zo ta yi wani bidiyo da shi. Wannan bidiyon fa zai tafi har abada yana nan, ba zai goge ba. Akwai ran da zaki girma. An gane? Akwai lokacin da zaki girma, kin yi aure, kin zama raken daɓa. Ga 'ya'yanki sun taso, sun girma, a ce kun ga gwaggonku, wai umman mu ce, tab, ashe umma ita ma an ɗan abin nan. An gane? Ba haka ba ne ba? To ya kamata, ina zuwa, ina zuwa. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku kiyaye da abubuwan da suke su faruwa a social media. A tsaya, a saurara, ku saurara ku ji. A so, a'a, ku shiru mana. TikTok baya ba wa mace aure. Ban ce ba za a iya aure a TikTok ba, amma dai zai wahala ya ba mace aure. In ma mutum zai aure wanda take TikTok, sai ya sa mata sharaɗi, daga yau ki daina bidiyo. Ba haka ba ne? Saboda me? Kishi. Ashe kenan mutum yana son abu, yana kishin abu. To ni ɗaya. Amma fa kake ƙara bidiyo. Ke ni fa inda zai yi ma TikTok ɗin ma ki daina. Ba haka ba ne ba? Saboda shi kaɗai yake so ya ganki.
Ko ba haka ba? To amma ke kina wata sabura da ke kawai abin da kike so ki je kowa sai ya ganki. An fahimta? Lada nawa ki samu idan mutum ya TikTok? A rana in mutum ya TikTok sau nawa? Sau uku. Ana ba shi lada nawa? Ana ba shi lada nawa? Ba lada ko? To abin da nake so ku ji, ya kamata mu ji tsoron Allah. A dama na ce zaman mu biyu ne, wannan muna cikin zango na biyu wanda shine na ƙarshe. A saurara abubuwan da na faɗa mana su nake so ya zanto mun yi a rayuwarmu wajen amfanar rayuwa bayan kammala secondary school, ba shagaltuwa da abubuwan da zai kai ka da dama, zai kai ki da dama, zai kai ku ƙalubale ba. An gane? Kun san wani abu? Ku tsaya ku ji. Akwai wanda yake neman aure. Ku shiru mana. Kai, dan Allah ku shiru. Ku me yasa har yanzu ƴan ƙananan yara ne ku girma ba? Yana neman aure, da yake neman aure wanda yake so ta yi sa'an miji ta ko'ina. An kusa auren sai wani ya zo ya ce, kai, wai ba wacce za ka aura ba? Ya ce ka ganta. Aka ganta a TikTok tana ta zabga rashin mutunci. Ya ce to wallahi na fasa. An gane? Akwai wanda suka fasa aure saboda sun ga wanda za su aura, saboda ai akwai kishi. Kun san me, ko an yi aure wani zai ce aikin banza, ba wancan bace ba ne? An gane? To kun ga ta zubar da mutuncinta, ta zubar da mutuncin iyayenta, ta zubar da mutuncin wa mijinta, kanta, ƴaƴanta, danginta. An gane da kyau? To ya kamata mu ji tsoron Allah mu kiyaye wannan. A kamar yadda na faɗa zan yi tambaya. Na ce zan raba gida uku amma zan raba gida biyu. Daga nan zuwa nan zan ba ku dama ku yi tambayoyi guda uku. Kuma ku wakilta wadda kuka yadda za ta tambaya a kowane ɓangare da muka tattauna a kai, za a yi mata ƙarin bayani insha Allah. Sannan a nan ɓangaren ma za mu ba da dama. Misali, kusan me yasa na hikima? Nan kun ga akwai wasu a zaune. Idan aka sa ɗaya daga cikinsu ba an yi ba? Can ga ɗaya, can ga ɗaya, ba uku ba? Kuma nan ga ɗaya, nan ga ɗaya, nan ga ɗaya. Uku ko? Yayi? To yanzu na ba da dama ku yi tambaya akan abin da muka yi magana. Tattauna da muka yi, ko tambaya, ko ƙarin haske, ko jan hankali, ko wata magana dai da yake so ki, ko wata shawara da kike so a bayar, ko wani jan hankali da kike so a bayar, amma akan abin da muka yi magana. An gane? Zan fara da ɓangaren dama. Bismillah. To ya aka shiru? Na? A, wai rubuta? Rubuta? A ba ku dama ku rubuta? Ba za a iya faɗa ba? Ina zuwa, ku tsaya ku ji. A ba, tsaya, ku tsaya. A ba ku dama ku rubuta ko a ba ku dama ku faɗa? A rubuta? A rubuta?
Ya isa, afuwan. Wannan Habiba Umar, idan an san ta, ta same mu daga baya, za mu ba ta sabon littafi. Za mu yi amfani da littafin. Ci gaba.
To ina zuwa. Abin da muke buƙata a ciki, na yadda wanda za ta rubuta. Kuna ji na, ku saurara. Malam, a yanki takarda a ba wanda za ta rubuta ta rubuta. Amma kafin nan ba wanda za ta iya magana da baki saboda ba zai yi bidiyon mu ya tsaya ba. Kun gane karatun? In akwai da za ta yi tambaya sai ta yi magana da baki kafin wanda za su rubuta su rubuta. A gane? Aha. Wace ce mai tambaya? Bismillah, mai ketse. A saurara da Allah, a saurara. A saurara. Bismillah.
Tambaya nake malam akan saurayin da ya ce yana son ka.
Eh.
Sai ka ce mishi ya yi haƙuri.
Na'am.
Kana da wanda kake so.
Eh.
Shi kuma sai ya ce shi a dan Allah yake nema.
Eh.
Kuma yake ta maka kyautuka.
Eh.
Kai kuma kana
A ita kuma tana ka ai ni namiji ne. Na'am. Eh. Eh. Ci gaba. Na'am. Sai mutum yake karɓa. Eh man, a dama to ba an gama wanda raka bati ba?
To shin wannan kyautar ka ci halak ne ko kuma haram?
Na'am, a saurara, ta yi tambaya mai sunanki?
Zainab Ado Wambai.
Zainab Ado Wambai. Masha Allah. A saurara a ji. Ana ji? Mace ce take da saurayi. A saurara.
An gane? Da take da a saurara mana. Wannan su kauce daga nan gurin gaba ɗaya.
Kai mun shiga.
Ku saurara, kuma na cikin gaba ɗaya surutu kuke, ba bambanci da na wanda suke a waje. A saurara mana. Mace ce take da saurayi, da take da saurayi ya zo ya nuna yana buƙatar ya aure ta, yana son ta. A saurara dan Allah mana. A'a, kuna nema ku bani kunya wallahi. Da mutum ya zo yana son ya aure ta, sai ta ce ai ita tana da mijin da za ta aura. Ina so ku ba da amsar da kanku. An fahimta? Ma'ana ta bashi amsa kuma ta bashi amsa ba? Ni ina da mijin da wa zan aura. Sai ya ɗauko kyauta ya bata. Me ya kamata ta yi? Ta ce a'a, ai na gaya maka, ko ba haka ba? Na gaya maka cewa ina da wanda zan aura. Wannan kuma kyautar idan ka ban, na tabbata ka ban idan kana sona. An gane? Akwai ƴan mata a unguwarku da yawa da baka yi masa wannan kyautar ba, na tabbata dan kana sona kai min kyautar. Haka ne? Ya kamata ta karɓa? Bai kamata ta karɓa ba. An gane da kyau? Karɓar zai haifar da abubuwa guda nawa? Biyu. Abu na farko, idan aka yi sa'a wancan mijin da aka yi mata baya kyauta, sai shi ɗan ya ce to kin gani ko? Ɗan lado fin dama shi haka yake, wallahi kankamo ne, ɓandala ba za ki ba. Sai zuciyarta ta fara mai karkata kan wannan. Kai to na gode, to kaga dai yanzu ka san me? Akwai ta antimu ko zama haɗa nan gidan. Saboda ta san in ta kawo shi gida akwai me? Akwai matsala. To tun daga nan sai ta fara bijirewa wancan har a gano a gida akwai matsala. An gane? An fahimta? To don haka bai kamata ta riƙa karɓa ba. Amma idan ya matsanta mata sai ta ce to wane na karɓa saboda ka matsanta min, Allah ya saka ma da alkhairi. An gane? Allah ya saka ma da alkhairi, amma fa ka sani ba kai ne a cikin zuciyata ba. Ta gaya mai wannan magana. Kun san me yasa? In dai dan san yake mata ba zai kare mata ba. An gane? Wani ma zai jawo shi ya ce ka ji yarinyar nan ba ta abu ta gaya mu haka, ba zai kara ba. An gane? Idan kuma ya nace ya dinga yi mata, to ta kiyaye ta daina karɓa. Dan in ya zo ya ce wance sai ta biya ni, tana da hurumin da za ta ce a'a. An gane? Saboda haka bai kamata ta karɓa ba. Amma in ya matsanta sai ta ce to na gode, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya baka ladan niyya. An gane? Amma fa ka san ina da wanda zan aura. An gane? An fahimta? To wallahu ta'ala ala wa alam. Sai wa? Bismillah.
Sunana Naja'atu
Najatu Adam Muhammad.
Adam Muhammad. Ina tambaya ne akan karatu in mutum ya gama yana da aure ya kammala secondary school.
Na.
Magana akan ci gaba da karatu.
Eh.
Dama akan haka nake son a
Dama.
Akan haka nake son a ɗan fahimtar da ni.
Idan mutum ya gama karatu ya yi aure?
Aure ya yi aure zai iya ci gaba da karatu.
Eh, ai na yi magana ba shine har nake cewa son samu ni a gurina a ce macen da za ta ci gaba da karatu tana da aure. Har na ce tun a fam ɗinta za ta cike cewa mata aure ce, kin manta? Saboda me? A saurara. Saboda a wannan lokacin za ta kuɓuta daga sharrika, zai wahala ko malami ne malamin banza idan zai bi ta ya san mata aure ce. Sabanin budurwa. Ko saurayi ne da an zo an ce mata aure ce, zai daga nan zai ɗaga kafa, sai dai mutumin banza ne. Kuma mutuncinta ya bambanta. An gane? Abubuwa da dama nata sun bambanta. Abinda muke ƙara ba su shawara shine ko da mace tana da aure, shi shedan ba ruwansa da kina da aure ba ki da aure.
Wani namijin zai ga kamar ai in kina da auren ma gaskiya bai cancanta ki ci gaba da karatu.
A'a, ba daidai ba ne. Idan wato ku gane nan matsala ake dubawa. Idan mace tana neman aure, tana da aure, idan kin gama secondary school, idan kina so ki ci gaba, iyayenki suna so, idan mijin auren ki zo, shawara ni da nake a saurara, shawara da zan bayar nan guda biyu ce. Ta farko, ke mai karanta takarda, sarkin surutu can, mai baki irin na mata dina, kuna ji? Abin da nake ba da shawara, abu na farko shine ki ce a gaya mashi wane eh muna son yarinyar ta ci gaba da karatu in ta yi aure, amma ba kai za ka ɗauki nauyin karatunta ba. In ya yarda shi kenan. In kuma ga zai batta, ta haƙura da auren, ai ta haƙura da karatun ta yi auren. Idan ta yi auren ko ta ci gaba da biyayya, ta iya miji biyayya, to da kanta zai ce ni ina ganin ya za a yi ne 2023 ɗin nan.
A me faru mai gida? Kawai ina ga ki koma karatun. Saboda mace, wato gane duk girman namiji, mace za ta iya bi da shi in ta iya, in ba ta iya ba kuma gaba ɗaya sai ta zo ta yi ta kuka. Namiji yana da daɗin biyayya, cikin sauri zaki mallake shi, amma in kin iya, in baki iya ba kawai shikenan. An fahimta? Da haka ba daidai ba ne a hana mata su ƙaro karatu. Akwai karatukan da dama muna so ƴaƴa mata su je su karanta shi. An gane? Dan zai taimaki al'umma, musamman ɓangaren lafiya da sauransu. Aha, sai wa? Bismillah. Me sunanki? Rabi'atu Sani, na'am.
Malam, don Allah muna so a ja hankalin mu akan kyautata wa iyaye bayan
Eh, wato ku gane wani abu guda ɗaya, wannan ta kawo magana mai kyau. A mafi yawan lokaci saboda kun yi kandi yanzu kuna ganin kun zama wasu manya-manyan mata. A saurara da Allah, ko hoda ba ku iya sa ba ma gaba ɗaya kun zo kuna, ku saurara. Wata ko hoda ba ta iya sa ba za ta zo iyayenta, a saurara mana. In kika kawo tambayar nan ba zan karanta ba, inda kike ƙara rubutu. Mai rubutu da jan biro kawai. Kun gane wani abu? Abin da nake so ku fahimta, dan kun girma ba shi ke nufin ba za ku yi iyayenku biyayya ba. To ma wani girma kuka yi? Nisan su tsoho ne nake ganin sun kai shekara 25 cikin ku ko? Amma mafiya 18, 19, 20, 21 da biyu. Akwai wata wuce ta kai 27 a nan cikin ku? Kin kai 27? Ke ne? Ka ji ta kai 27. To shikenan, mu je ma kin kai, mu je ma shekara ki 30. Amma shi ke nufin ba za ki iyayen ki biyayya ba? An gane? Za a yi wa iyaye biyayya. Ba ƙaramin laifi ba ne ba. A saurara. Abin da ake so ku kiyaye. Yanzu da kuka kammala makaranta, a ce abincin safe ke za ki haɗa shayi, idan za a karya kin iya haɗa shayi, kun gane? Shayi da madara, idan ɗumamen tuwo ne kin iya, idan soya kwai ne da indomi kin iya, sawa'un haɗawa za a yi, rarrabawa za a yi kin iya, in farfesu za a gyara da safe a karya da su kin iya, a haɗa shayi mai kauri yadda za a yi kin iya, shafa bota kin iya, an gane? Da rana kin iya yadda za ki haɗa abincin jalof da naman kaji, kin iya yadda za ki iya kawulet ki gyara shi, an gane? Da dare kin iya yin tuwon shinkafa, tuwon masara, burabusko, ɗan wake, an gane? Ki tsaya kine wa iyayenki biyayya, kina samun lada, sannan kuma kina samun mai ƙwarewa wajen girki. Lada biyu, ga kin samu ladan abinci, ga ladan taimakon kanki da kika yi domin za ki taimaka wa kanki a gidan miji. An gane da kyau? An fahimta? To daga nan ɓangaren mun samu mata biyu, ko a nan ɓangaren ko mace ɗaya ba ta tambaya ba, har da mai shekara 25 ta kasa tambaya. Aha.
Malam.
Na'am.
Ina da tambaya amma ba akan abin da muka tattauna ba.
To bismillah. Bismillah.
Kamar ranar sallar Idi.
Eh.
Karama da ta babba.
Eh.
Bacin an sauko. Matan aure ko 'yan mata suna shiga makabarta.
Eh.
Wai yi wa mamaci addu'a.
Eh.
To haka wasu suna cewa ai yin hakan ba da kyau. Mata su ringa shiga makabarta. Wasu kuma sun ce hakan ana samun lada.
Eh. Abin da yake akwai, wannan ta yi tambaya mai fa'ida. A lokacin da aka yi sallah ƙarama ko babba, lokaci ne da ake sada zumunci ko? To daga cikin sada zumunci akan kai ziyara makabarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tazkiru min al-akhirah. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce da na hana ku kai ziyara ku mata, na hana ku kai ziyara makabarta, da na hana ku, amma yanzu ne maku izini ku kai ziyara makabarta, domin kaiwa ziyara makabarta zai tuna maku lahira. An gane? Ana so a kai ziyara, idan an je a shiga da kafar dama kuma a cire takalma. Amma idan makabarta irin waɗannan makabartun ne namu, akwai ciyawa, akwai hakukuwa, akwai abubuwan da barazana, sai a shiga da takalmi. Idan an je an yi sallama, an san addu'a shiga makabarta ko? In an shiga sai a kalli gabas, a juya kabarin baya, sai a daga hannu, sai a yi wa mamaci addu'a. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Dan haka mata za su iya kai ziyara makabarta su masa addu'a, ba laifi ba ne ba. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Na'am. Ta an yi abin gari. Bismillah. Allah zaki tabba mai fa'ida. Na'am. Wa alaikum, dogon sallama ɗin nan. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Naja'atu.
Eh?
Naja'atu Idris Sa'id.
Naja'atu Idris Sa'id. Na'am.
Malam, tambaya ta ita ce.
Eh.
Misali, kamar ni ce ina da samari guda uku.
Eh. Eh, haka ma abin yake kawai. Haka ma tsarin yake, mu je. A cikin su me, a cikin su me? Na'am. Ikon Allah. A ku ba ku tsaya ku ji, tana faɗan halinta. Ku saurara, ku saurara ku ji. Eh, malam, muna da ragowar minti nawa?
Minti 5.
Minti 5?
Eh.
A awa 2?
A awa 2.
Eh. A wancan awa 1 ba ya wuce ba?
Awa ɗaya da rabi. Mm.
A awa nawa muke? Ba.
Ashirin da minti 25 ne.
Yanzu?
Mm.
Na, to ina jinki. Eh, bismillah. Ai shiru da Allah, tana da samari guda uku, amma at least tana son guda biyu. Ala haddi ma qalat ko?
Kuma ɗayan ba na son shi.
Eh. To ai dama in kika ce kina da guda uku kina son guda biyu, ai mafahimin magana ɗayan ba kya son shi. Na'am, ko? Ai gwari gwari. Na'am. A cikin su.
Eh, a cikin su zan fidda guda ɗaya. To a cikin su
To dama ana ai na sani ba ki aure mutum biyu ba. Eh. Ina jinki, ina jinki, ina jinki. Eh.
Akwai ɗan ƙauye, akwai ɗan
Eh. Eh. To. Na'am, ku saurara, zaki me?
Duka su biyun da ya kasance ina son su.
Eh.
Iyayena duka ba su alfahari da kasancewa haka.
Su biyun.
Eh, sai ya kasance shi wancan ɗayan shi suke muradi a ce na kawo mishi.
Ke kuma eh. To saboda haka eh. Eh. Ina jinki. Eh. Sai kike neman shawara mai?
Sai ya kasance da ni shawara akan zan rabu da su gaba ɗaya, akan Allah Ubangiji ya fito min da wanda ya kasance mafi alkhairi.
Ba cikin ukun ba.
Tunda shi ɗayan ba na son shi, su kuma biyun iyayena ba sa son.
Eh, na gane ne.
Shawara amma malam, wata shawara ya kamata a ce an bani kuma sauran ƴan uwana waɗanda suke cikin akan wannan
Eh. Wato, a maganar Naja'atu, Naja dai ta yi abin gani. A saurara, a saurara, a saurara, a saurara da kyau, ku saurara. An gane? A shiru mana. Tambayar nan fa ta Naja, in aka bi ku daki daki kowace tana cikin wannan abun ba sa ba. Tsakanin ina zuwa, a Malam Buhari, a saurara, a saurara, a saurara mana. Kafin ba da amsa, a saurara. Sai kun shiru zan magana.
Allah ya ke Aisha.
A Malam Buhari, za a bani Alkur'ani izifi 60 a nan gurin yanzu. A Malam Salisu, ina so ka fito min da 5,000. A duk wanda ya tabbata saurayinta ƙwaya ɗaya ne tak, za ta rantse saurayi ɗaya take da shi tak, ga Alkur'ani ga 5,000. Eh? Ka gani? Eh? Kaji, kaji, sun yafe, kaji ko? A saurara, a saurara, a saurara.
Sun yafe.
A saurara. Ina zuwa, a saurara. A saurara, a saurara. In shiru mana. Ai shiru. A saurara da Allah, a saurara. Ku saurara. Kun ji wata mata ce sun yafe. Ma'ana an yafe ko? Ashe kenan maganar da Naja ta faɗa ake ta surutu ake ta dariya, gaskiya ta faɗa, kowa yana ciki. Haka ne? Haka ne mana mafi yawa. A saurara, ku sa ku. Ke mai dawo da kinan munafurci? A nan take da? A nan take? To, a saurara. Abinda nake so ku gane a rayuwa, a shiru ku ji, a shiru mana. In faɗa maku wani labari? In gaya maku wani labari? A shiru. Idan mace ba ta son namiji, ina kira ga iyayenmu, A duk lokacin da na yi wa iyayenmu mata lakta, domin su iyaye mata min al'abi ahla bal min al'ummi arhamu, uwa ta fi tausayin 'ya'ya akan uba. A mafi yawan lokaci, a shiru mana, a mafi yawan lokaci idan ɗa ya ga mace yana so, ko da budurwarsa guda biyu ce, ko da 'yan mata biyu gare, zai iya je ya gaya mahaifiyarsa, an gane? Amma ba zai gaya babansu ba. Haka ita ma idan tana da samari ko guda uku ne, za ta iya gaya babarta, haka ne? Za ta iya gaya mahaifiyarta, amma ba za ta iya gaya babanta ba.
Caji ne ba.
An gane? A ƙyale haka. Idan lokacin mu ya cika mana.
Okay.
A'a, ya cika?
Eh, ɗaya da rabi, wannan awa 1:30 kenan.
A awa 1:30 muka yi dama. Ya cika?
Ya cika.
A za mu tsaya iya nan, sai muna ga cajin ya ƙare?
Akwai za a
A ai ba ma so ya samu don mu bayani yadda ya kamata. An fahimta? A shawarar da nake ba wa iyayenmu mata, a saurara. Shawarar da muke ba wa iyayenmu mata a mafi yawan lokaci, idan mace ba ta son namiji, ka aura mata shi. Idan mace ko da sun daɗe da namiji shekara 2, ai shiru mana, kwaji kuma ana gaya muku kuma cewa suke gaskiya, to bari ku bayani. A mafi yawan lokaci idan an sami mace an aurar da ita ga wanda ba ta so, kusa wani abu, za ta iya zama a gidan, za ta iya haihuwa, za su iya ‘ya'ya biyar, amma wallahi ba ta san sha zuciyarta. Me yasa ta zauna? Biyayyar iyayenta ne yasa, amma ita a ranta ba ta so. Wannan fa idan an samu wanda ta yi ƙoƙari ta zauna kenan. Eh, ai shiru mana. To ya kamata shawarar da nake bayarwa ga iyayenmu, ko ɗan uwanku ne kuke yake son yanku, kuke son ku haɗa auren zumunta, a dakatar da auren shi ya fi alkhairi akan a yi shi. An gane da kyau? A dakatar da auren shi ya fi alkhairi akan a yi. Ko da yarinya ta shekara 2 da wani, in ba ta son shi, daga rana ɗaya ta ga wani tana so, to a hakura ta aure wanda take so, shine aure. Domin aya Alqur'ani da kawo muku, daga cikin manufar yin aure akwai mai soyayya. In ba soyayya akwai matsala. Ko kuma shawarar da nake baku yanzu ke na ja, Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai saya wa mutum yana da zuciya nawa? Bai ba. Kowa zuciya nawa gare? To ya aka yi zuciyarki guda ɗaya kika raba ta gida biyu, kika ba samari guda biyu? Eh, na yi mata tambaya, za ta ban amsa. Ga wanda take da zuciya biyu, bismillah. Na'am. Eh. To ai ki haka ito mana, tunda na riga na yaba miki.
Ai misali ne yadda za a Wata ƴar uwata ce take cikin
Eh. Mu ma je ke ce, ai ba laifi ba ne. Ba yanzu na ce zan ba 5,000 ba duk wanda ba ta cikin wannan? Ai dan in rufa maki asiri ki gane ba ke kaɗai bace ba, har da su kuduwa ma suna ciki. Da aka tashi cewa ta an yafe 5,000 ɗin. Eh, ina ji. Eh, ina ji, ina ji. Ba ɗauka ba ke bace ba, yi ci gaba da magana ki da ja, in ba ke bace ba wata ce, za ku tara samari guda uku, sai mu yi magana ki. Eh. Eh? Eh. Eh. Eh, abin da yake faruwa ni zan ba ku amsa. Mace za ta iya son maza biyu ne da wani dalili. Misali, inda zan auri wani ina son shi, inda zan rayu da wani ina son shi, ta nan soyayya biyu za ta iya shiga. Haka kuma wani ma da zan aure shi gaskiya zan so shi, zan zauna da shi. Amma dole a cikin biyun kuma za ta fi son wani. Amma duka biyun tana son su. Na ukun kuma ba ta son shi kwata-kwata. To shawarar da nake ba ku, idan kun yi iya abin da za ku yi an kasa fahimtar ku, ku ci gaba da addu'a, ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ko ku bijiro iyayenku, ku yi ta addu'a Allah ya sa hakan ne fa alkhairi. Wallahi azim, akwai macen da na sani hakan ta faru, na je har gidanta da mijinta muka zauna, ta ce wallahi malam ba na son shi. Shi ma da kansa ya ce wallahi malam na san ba ta so. Na ce amma kuka yi aure? Ya ce eh, ka ji dalilin da ya sa muka yi aure.
Dalili kaza da kaza, ban son ba da labarin irin wannan, amma dai ina so in kai ga abin da shine zai zama izina. Amma kun san yaran su na huɗu ko uku, suna da yara huɗu ko uku, amma Allah ba ta san shi, amma ta iya biye da har suka haihuwa huɗu. An gane da kyau? Shi kuma saboda girman wancan abun ya ƙi sakinta, ita kuma saboda biye iyayen ta ƙi rabuwa da shi, amma fa ba ta san shi. Amma kun san me illar? Tana kuma soyayya da wanda take so din. A to ai to mutuwa za ta zo kuke ta mutu? Ai abin da zai faru kenan. Ai matuƙar ta yi wannan, to ku tabbatar za ta ja a gefe kuma tana soyayya da shi. Ai ita mace soyayya wata ginshiƙin rayuwarta ne. Matuƙar abin da take so ba a ɗora ta akai ba, to an kashe ta tun daga nan. Kun gane da kyau? Wata mijinta gashi yadda kika san irin mu, amma haka ta manne mishi, duk munin sa haka take son kayanta. An gane? To mace ita soyayya a gurinta wani abu ne wanda yake da tasiri. Idan ya zanto an ce a'a ba za a bata shi ba, to sai a kashe rayuwarta. Da haka shawarar da kika bata ita ce na baki, kuma ita ce ya kamata ta ci gaba da yin addu'a. In Allah ya so sai kiga ya canza mata, ko kuma ya kawo mata wanda ya fi wancan, ko kuma ya kawo mata wani gaba ɗaya. Me yake so ki ce? Ina bayani. Eh, bismillah. Eh. Da ki yi tambayar da na gane, amma yanzu kuma ki yi tambayar da ban gane ba. Eh. Kin san ɗaya in gyara miki. Kin san me tambayar ki? Mace ce tana da samari, saurayi, amma mandako. Hannun jarirai gare ko? Ɗayan kuma hannun rogo. Haka ne? Da yayi kaza zai miƙo, ba haka ba ne ba? To wai yanzu laifi ne in ta kula mai ba da kuɗin ko? To ke a tambaye ki sai kika ce laifi ne in ta kula wasu, kin ga kenan ba mai bayarwa ba, ba mara bayarwa ba, wasu daban ta kula a tambaye ki, shi yasa na gyara miki. In gaya muku wani abu? A to ai wannan malaman ku ne, amma bari in huce akan su. A gaskiyar magana abin da yake faruwa shine, ku saurara, ku saurara. Soyayya an gina ta ne akan soyayya, an gina ta ne akan kyauta. Gaskiyar ba haka ba ne ba? Me yasa ma iyaye za su ce akwai dan bala dan shi ya mata ma ɗinkin sallah kwanaki, ba haka ba ne ba? Ai shiru mana aji. Mafi yawa na yadda akwai matan da suna son ka ba sa son komai naka, amma dai kyauta wani abu ce, ko ba haka ba? Wani katin waya na 1000, 1000, ai wani na 500 ba zai iya baki ba. In an haɗu da mandako. Eh? Na 100? Kuma saurayi? To Allah ya raba ku da zamani. Mu a zamaninmu lokacin kafin tsufa ya zo mana, ku za ku ji. Mu a zamaninmu ana kyauta. Kafin tsufa ya zo mana, eh mana. A zamaninmu kaji tana ba da wai kuma ta take tana ba da labari bata san kallon ta ba. Ana ji? Mu a zamaninmu lokacin muna yarintar, muna ji da samartaka kafin tsufa ta zo. A saurara, za ka yi wa mace kyauta, za ka yi wa ƙannanta kyauta. An gane da kyau? Idan mahaifinta yana, musamman a ce an shigar da maganar neman aure, kawai babanta na zuwa gona zai ga an huɗa gurin. Wallahi mun je mun gama ita. Dan talle. Cewa barka zuwa. To, dan talle kuma ya haka? Baba ai. Ba haka ba ne ba? Da ya dawo gida, ke Mariya, ba dan baba. Wallahi ina zuwa dan talle na tara a gonan nan. Yaran nan mutumin kirki ne, ki riƙe shi hannu biyu. Ya, ba za ta ji daɗi ba? Da ta, mu a zamanin fa lokacin muna samari. Shi ran za a yi sai dai a je jikin katanga a tsaya, ana ɗan ɓallan ƴan tsakuwa. Sai a ɗan. Ba haka ba ne ba? Sai a ce, ai, a saurara. Sai a ce, ai baba ma ya gaya mini. Ah, la, sai dai faɗa. Ai sammako ne, na zo da na wuce ta gonar, mun je gonar Garbati, sai na wuce ta gonar daga, ai, wannan gonar ya kamata a ce baba a bashi da ne, ƙarya yake, baba ni ne wani bai masu ba, amma saboda ƴarsa, ba haka ba ne ba? Za ta ji daɗi ko ba za ta ji daɗi ba? Mu a da, a lokacin muna samari kafin mu tsufa, idan sallah ta zo za mu yi ɗinkin sallah, za mu biya kuɗin lalle, ba ita ce za ta tambaye mu ba, da kanmu za mu ɗan ba da ƴan kaji haka da za a ɗan gyara. An fahimta? Kuma da za ki ga mu ma a langa an yi shinkafa da ɗan tsokaka da ɗan lemanka, An so maka, an kai maka. An gane? Har gida za a kai ma. Sai kuma ta yi kwalliya, sai a zuwa ɗan shira haka. An fahimta? To amma gaskiyar magana, samari, ku gane wani abu. Har ga Allah, misali, musamman ku tsaya ku ji. Na zo garin nan kwanaki sati 2 mun yi karatu, ban san an yi dokar hana shira ƙarfe 9 ba. Ba fa wajen budurwa na zo ba, ku ce a to shira kai ka zo? Ni ban san ma an yi doka ba. Sai na yi, ku saurara ku ji. Ai shiru mana. Ke kika yi ce da wani, a'a, ba sai kin taba ta ba, in ne magana za ta gani. Kuma ke kika yi tambaya akan ki ake ta wannan surutu, kuma kin tsaya kina ta magana tana baki labari. Sai ne wani bayani akan alakan maza da mata, ƴan mata. Wallahi lokacin ban san an yi doka ba. Sai ake ce min, to malam, ko an baka labari an yi doka a garin nan? Nace ban sani ba. To misali, ni ban san shirar dare ba. Na farko ban iya ba. Tun da nake saurayi na har na tsufa, tsufan nan ya zo min ban san ta ba. Ni abin da na fi gani, inda ni saurayi ne, in je da safe ko da yamma, na farko in ta yi kwalliya zan gani. Amma da daddare in daga na ta taso, in daga girki ne da hayakin girki da komai, ba ganta zan ba, ta na buga uban hijabi ba zan gani ba. Amma idan da yamma ne ta yi kwalliya, ta sa kayan kwalliya, tana kamshi, zan ji, ba ta kamshi zan ji. An gane? Sai nake cewa a mafi yawan lokaci mutumin da ya zo shira, musamman wanda ya zo da safe ko da yamma, a mafi yawan lokaci ba ƙofar gida ake abinci ba. A mafi yawan lokaci za a kai shi ko zaure ko falo, haka ne? A ɗauko ruwa a bashi. Ita kanta budurwar ruwan fiye wuta ta sha ko na randa ma, amma ta ɗauko kuɗi a ɗakin mahaifiyarta ta so mishi faro. Rabanta da lemo tun soɓo da ta sha ya kumbura mata ciki ta yi ta gudawa. Amma ba haka ba ne ba? Amma ta so mishi maltina ta aje mishi. Ba haka ba ne ba? Ta ɗan samu wani abu ta kawo mai, shi kuma yana zuwa, a ga mutum ya garin. Ba haka ba ne ba? Sai ya aje hula a gefe guda. Kafin ta kawo ya ce, kai kai kai, Zubairu. Kai, ni masta duniyar nan ba tana son kai, na gaya ma ran nan ma dan ba mu zo da kai ba ne. Wasu kaji kai da na gaya kaga soko. Ka danna kaji, ka ci kaji, ka ƙoshi, ka ci abinci. Dan Allah ba za ka ji kunya ba? Ka ce to, a jummala za mu yi waya. Dan Allah ba kunya? Tsakani ga Allah ba kunya? Ku kula da kyau, ku saurara, ku saurara. Ƙannanki, a saurara mana. Ƙannanki, ƙanne za su zo gaida shi. An gane? Ya ankul, ya ankul, sai su zo. A kai, ya makaranta ana ta zuwa ko? To a je a yi karatu, a je a yi karatu. Ba haka ba ne ba? Kana karkacewa sai ziyo, sai ka miƙa masu. La, sababbin kuɗi ya bayar, kai. Ba haka ba ne ba? In kin ka je wajen ya gwalgwal, sai ka zaro kuɗi, ya kumbanta, sai ka zaro, ya dukwanta, sai ka zaro. Ba haka ba ne ba? Ƙawayenta sun zo. A Mariya, yaushe kuka zo? Sai ziyo, sai ka ce ga wannan. Ko baka bata ko kwandala ba, ka gama da ita, ba haka ba ne ba? Idan ta ce baka kyauta, za a ce ƙarya kike yi. Mu ko mu sai da ya ba kaza, ba haka ba ne ba? An gane? Saboda haka samari marasa kyauta, ya kamata Malam Salisu a ɗan riƙa yin kyauta. An fahimta? Eh, nan ɓangaren ma a riƙa yin kyauta. In an je a ɗan, an gane? A saurara, a riƙa yin kyaututtuka. Mutum a zo a yi maka abinci, a yi ma kaza, a yi ma abinci kaza kaza, tsakani kai dan Allah ko kunya ba ka ji ba. Wata taima cincin, taima dilan, taima kaza. An gane? An fahimta? Ta, ga wata can. Yi tambaye ki. Mana da zai kai minti 20? Ba zai kai ba? To ina ga tambaya ɗaya za mu ƙara shi kenan. In ma muna tambaya mun datse. Mu je. Ta kasa magana, subhanallah. Umma Awalu. Yauwa, yayi. A saurara. Na?
Ina so a ɗan ja mana kunne akan mu'amala da muke yi da samari da 'yan mata. Akan wasu suna mu'amala da bata dace ba.
Eh.
Sai su ce ai auren ta za ta yi.
Eh.
Za su yi.
Eh.
Su kuma 'yan matan sai su ce ai auren su zai yi.
Eh.
Wasu kuma su ce ai ɗan uwansu ne. Wasu kuma su ce ai ɗan uwansu ne.
Eh. Masu 'yan uwa. An fahimta? A saurara, a saurara, a saurara, a saurara mana. An fahimta? An fahimta? In kun kula ɗazu nake ce maku a saurara mana.
A ɗazu nake ce maku a saurara dan Allah. A saurara. Subhanallah. To za mu dakata. Zan tsaya iya nan. Ɗazu nake cewa ina yin magana da ku ne daidai ku 'yan secondary school. Ni a gani na ko ku yara ne, ni ba yadda nake ganin ku, saboda kun gani misali tsufa ya zo mini, ku yi haƙuri. Sai nake ganin ku yara ne, wasu abubuwa ma duk ba ku san su ba ai. Ina ganin zan yi lecture ta lafiya sumul kalau, ba ku san komai ba. Ashe al'amarin ku yayi nisa inda ya kai. Abin da nake so ku tsaya ku ji. Bai dace irin abin da ta tambaye nan duk kun sani. An fahimta? Babu wata mu'amala da za ta faru tsakanin namiji da mace da sunan wai zai aure ta ko da sunan dan uwa ne. An fahimta? An fahimta? Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku kiyaye da wannan. Duk wannan abubuwan da ta faɗa, tun da kowace ku ta yi shiru, duk kun san harkar. A to ba ku sani ba ne? Ni wallahi a zato na ko duk ba ruwanku. Ka ji wasu. Eh, ba haka ne, amma mafi yawa na ce ai. Ko? To, abin da nake so shine babu wata mu'amala in ba mijinki ba ne ba. Wannan dan uwan naki, ai in wanki ne uwa ɗaya uba ɗaya ma ba za ku yi wannan mu'amalar ba. Ko za ku yi? To shine kuma dan uwanki, kuma za ki ga wannan abu ba zai faru ba. To dan me an gane? Ba mu cika san ambatan mafi munin abu ba mu faɗa, dan zai zama matsala. Shi yasa kuka ga na ce abin. An fahimta? To ya kamata a kiyaye da wannan. Ina ganin malam za mu tsaya a nan, amma akwai tambayar da zan yi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Eh, zan ba da dama. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.